Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Kyawun rubutun abokin takarar Tinubu Kashim Shettima ya jawo cece-kuce a kafar sadarwa ta Twitter. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Abokin takarar shugaban ƙasa ga Bola Ahmed Tinubu ya lashe zukatan masu shafin Twitter da irin rubutunsa mai kyau. A ɓangare guda kuma, Kashim Shettima ya sha sukar wasu mutane daban kan yadda yake rubutu mai kyau da hannun hagu. Rahoto da muka tattaro ya bayyana kaɗan daga abin da mutane ke cewa bayan ganin bidiyon rubutun Shettima. Wani bidiyo da ya yaɗu a kafar sada zumunta ya nuna lokacin da abokin takarar Bola Ahmed Tinubu na APC Kashim Shettima lokacin da ke cancara rubutu a wata takarda. Sanata Kashim Shettima, wanda shine a tsohon gwamnan jihar Borno, ya bada mamaki yayin da ya fito a matsayin abokin takarar Bola Ahmed Tinubu. An ga rubutu mai kyau kuma mai ɗaukar hankali, lamarin da ya ɗauki hankalin jama'ar Twitter da ma jama'a da dama. Festus Keyamo ya yaɗa bidiyo a shafinsa na Twitter inda ya ce ya rubuta kalaman fatan alkhairi ne ga Sarkin Kazaure Mai Martaba Alhaji Dr. Najib Hussein Adamu a lokacin da ya ziyarce shi. Mutane da yawa sun nuna sha'awa ga kyawun rubutun Shettima, sun yi martani a kan bidiyon. Martanin jama'a a Twitter, ga kaɗan daga abin da mutane ke cewa game da bidiyon rubutun Kashim Shettima. Ga abin da wani yake cewa, ya ce bambancin a fili yake, Asiwaju ba zai taɓa ɗauko daƙiƙi ba a matsayin mataimakin haka nan APC Tinubu Shettima hanya ɗoɗar zuwa Aso Rock a ranar 29 ga watan Mayu. Wani ma ya ce ya san yanzu mutane za su fara suka saboda ganin shi da yana rubutu mai kyau da hannun hagu. Wani kuma @FrankCasino PO ya ce zai ba shi aikin saka hannu a kan satifiket ɗin kammala ayyuka tunda ya ƙware a wajen kyakkyawan rubutu. Wani kuma @SalisuGwadabe ya ce tabbas mai girma sanata kuma mataimakin shugaban ƙasa mai jiran gado insha Allah. Wani kuma @Famonzo ya ce meye amfanin rubutun hannu mai kyau ga wanda ɗan ta'adda ne? Ina ƙalubalantar a gasar rubutun hannu, kowa zai iya rubutu haka kamar yadda shi ma ya yi. To jama'a, duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha, kada ku manta kuma na subscribing, kuma ku danna mana alamun ƙararrawa. A huta lafiya.